Tsaya mana.
Na zo in tunatar ma.
Tsaya da Allah, na san abin da ya koro ka. Tsaya mana da Allah, kaga ai bai kamata ba. Na san abin da ya koro ka, hayaki ne muku a Facebook, hayaki ne muku ku ƴan ƙalaƙato. Shine zafin wannan hayakin yanzu sai ka hauro gidana a TikTok. Amma na so a ce lokacin da nake karatun ka hauro, gaskiya hayaki ne muku shine ka hauro ta nan. Ai za ka biya bashi ne, shine abin da za ka yi. Wato hayaki ne muku shine da ne muku hayaki.
Gayyata ka ƙarfe 9 ka zo gidan malam.
Kaga da Allah, ba wai ƙarfe wannan ba, kana ji? Ni ga na anan ma.
Ka zo ƙarfe 10 gidan malam MB ka biya bashi, ka biya bashi tukunna kafin ka yi.
Ai kana ji, ai ba wai Ai ba wai ƙarfe 10 ba, kana ji?
Bashi. Eh.
Na tabbata abin da ya sa ka hauro nan, kana ji? Bayanin da na yi na ce ba kwa sallah shi ya koro ka. Kai ɗin nan ba ka sallah, kuma duk wanda baya sallah arne ne, kai dai ba ka sallah.
Billahi to ni yanzu.
A kakkai min rantsuwa, kakkai min rantsuwa, kana yin sallar?
Aka ce.
A'a, tsaya da Allah, ba wai rantsuwa za ka yi mun ba, kana sallah?
Sahihul Bukhari da sahihul
Kana sallah? Ni kawai abin da na tambaye ka kenan, ban ce ka rantse ba. Kana sallar? Kana sallah? Ibrahim, kana sallah? Hayaki ne muku shine wai za ka zo ka wayance sai ka wannan ta nan, ta inda na hau ta nan za ka hau kai ma. Ibrahim Kano, kana sallah? Ka yi magana. Hayaki ne muku, wato kaga topic ɗina a Facebook ko? Kaga topic ɗin da na tattauna a Facebook, kaji na buɗe layin waya kun gudu duk kun ƙi ku zo. Wai kaga yanzu si ya wai ya hauro nan TikTok. Wai za ka wani su a'a, kana sallah? Jama'a, ga kafiri ɗan Kala Kato baya sallah. Ku tsaya ya faɗi da bakinsa mu ji. Jama'a, ga ɗan Kala Kato kafiri baya sallah. Shi dai wannan ba mu sani ba kafirin ne ko kuma shi musulmi ne. Amma dai ku bari. Eh, za mu gani shi dai wannan, amma ɗan Kala Kato wannan ai arne ne, baya sallah ɗan Kala Kato. Ibrahim, kana sallah?
Ni
Ibrahim.
Wannan ya ƙara tona a kanka asiri kake.
Tambayar ka ake, kana sallah? Kawai abin da aka tambaye ka kenan.
Kuma kana mutun dina. Kuma kana mutun dina.
To. To ba matsala, kana sallah? Ba mu amsa, ai na fi so ka ba da amsar abin da aka tambaye ka ne. Kana sallah?
Ni musulmi ne.
Ni ban tambaye ka kai musulmi ba ne, kana sallah kawai abin da na ce ma kenan.
Sallah.
Eh?
Ina sallah, ina sallah.
Irin wacce muke yi a tada kabbarar harama, a yi karatun fatiya, a yi ruku'i, a ɗago, a tafi sujjada.
Kai ɓarawo ne ma, a littafin naka ba.
Irin wannan kana ji, irin wannan kake yi?
Umarnin sallah.
Irin wannan kake yi? Irin wannan kake yi?
A littafin ka kai babu sallah.
A'a, babu matsala, kakka damu da Allah, irin wannan kake, ka tsaya mana kai a tattauna.
MB, ka kwashi takalman ka.
Irin wannan kake yi, a yi kabbarar harama, a yi karatun fatiya, in an gama a yi ruku'i, a ɗago, irin wacce muke mu musulmai, irin ta kake yi? Ibrahim, da Allah kai magana. Ibrahim, kai gaskiya ‘yan ƙalaƙatu kun yi asara, ga wani ne ba zai iya ana maganar sallah da tafi komai mahimmanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yana nan ya yi shiru ne dai ya ƙiye magana. Ka san wannan magana ta ana sallah fa ko? In kana so ka ga wuta wa ɗan Kala Kato, ce ne masa ana sallah yana yi, yanzu za ka ga ya rikice saboda ba sa son magana kan sallah. Eh, ba sa son magana kan sallah su. Kuma wai aka suna yi. Ibrahim fa muna jin ka fa, ka buɗe kai mana bayanin yadda kake sallah cikin Ƙur'ani. Idan kuma kai ba za ka iya ba, iwa malamin ka waya, gana a nan yanzu yanzu, gana a nan.
Ibrahim, buɗe kai magana, kana sallah irin tamu kake ko irin wacce? Ka buɗe da Allah kai wa al'umma bayani. Malam Sani iya, wai ba a jina ne ko dai shine baya jina?
Wallahi malam, ana jin ka tartar.
Ah. To amma Malam Muhammad,
Wallahi tartar.
Me yasa suke tsoron bayani akan sallah ne?
A to ba to me za su yi bayani malam, tunda ba su da abun faɗa, ai dole su yi shiru, ai dai zage zage kuma za su yi.
Ah.
Amma ba su da ansa wannan tambayar, ba ta da ansa ne shi yasa.
Kuma fa sun ce suna yi.
Eh to, ko ina suka samo ta, Allahu a'lam.
Ibrahim, da Allah ka yi magana. Kakka tozarta ɗan gungu fa.
Wallahi yana ji malam.
Ibrahim, kakka tozarta ɗan gungu, bai karantar da kai yadda ake sallah ba. Mu annabi ya karantar da mu.
Ta ɗauko shi yana ta guduwa, gashi nan kuma ya zage zage a ƙasa yake.
Zage-zage to.
Ana ta ɗauko ka hau.
Me to na zage-zage?
A ƙasa ba, amma an kira kwasa kuma ba. Shi ne ai nan ba a zagi, karatu kawai ake yi. In za ka iya ka zo, ba za ka iya ba kuma to bai kamata ka zo ka dinga zagi ba, dan ba mai tanka ma insha Allah in dai zagi ne kam.
A in dai zagi ne ba mai tankawa.
Ba mai tanka masa.
Ibrahim ɗan Kala Ƙato, don Allah kai mana bayanin yanda kake sallah cikin Ƙur'ani, wallahi za mu baka dama. Ga wani ya ce shi zai iya, tsaya mu ɗauko shi, ai haka muke so mu.
Eh, bari ɗauko shi, bari ɗauko shi.
A na tura masa. Wallahi haka muke so, ga wani nan ya hauro. To kai Ibrahim ka kasa, ga wani ya hauro. Ya ce shi zai iya bayanin yadda ake sallah cikin Ƙur'ani. Kai, Allah isa kama da alkhairi. Sabi'u.
Na'am.
Barkanka da zuwa, ya gida?
Sai godiya, ya yau, ya rayuwa?
Alhamdulillah, duk mun bar gaisuwar, yi mana bayanin yadda ake yin sallah cikin Ƙur'ani. Muna jin ka.
Yanda ake.
Sabi, yi mana bayanin yadda ake sallah cikin Ƙur'anin. Ya fa gudu fa shi ma. Kai, amma ‘yan Kala Ƙato kun tozarta wallahi. Ɗaliban ‘yan gungu kun tozarta, ba wani abin da kake so, ba wani abin da kake so, bayanin sallah za ka yi mana cikin Ƙur'ani.
‘Yan uwa suna ƙasa suna sauraron.
Ba ‘yan uwa suna ƙasa suna sauraro ba, bayanin yadda kake sallah cikin Ƙur'ani za ka yi mana. Ba wai ‘yan uwa ake wannan ba, da Allah ka kai mana wani surutu. Bayanin yadda kake sallah cikin Ƙur'ani da Allah ake nema, in kuma baka iya ba kana ji, da Allah turo ɗan gungu. To ina ganin wannan sambu zai iya ba, in ka gama kana ji, ka turo ɗan gungu da Allah. Gawa nan.
Ga Malam Siraja nan ya zo, ka ɗauko shi.
Malam Siraju, eh, sunansa kenan Malam Siraju. To shi kenan, tunda kai ba za ka iya ba, ba matsala. Amma za mu bakka a sama saboda ka ƙaru.
Malam, shi ma Surajan ba zai iya bayanin sallan ba.
A'a. A'a, ba matsala, a bashi dama tunda shi wancan ya nuna shi jahili ne, ga malami ba matsala. Malam Suraja, yi mana bayanin sallah cikin Qur'ani, muna jin ka.
To a bani lokaci, insha Allah za a yi muku bayanin sallah tun daga kan tsarki har zuwa sallah.
A'a, kaga tsaya ka ji da Allah, tsaya ka ji. Ba ma son hauragiya, sallah fa muka ce ma, ka ji bayanin tsarki, mun ce kai mana bayanin tsarki.
To Shi tsarki baya cikin sallah?
Yaranka ne mu? Yaranka ne mu, tun daga yanda ake kabbarar harama zuwa sallama mu shi muke da buƙata, kaji.
Iya nan kake buƙata?
Eh, iya nan nake ni da ni buƙata, iya nan daga kabbarar harama zuwa sallama.
To insha Allah.
To ina jin ka.
Na farko, Allah subhanahu wataala yana gaya mana a cikin suratul A'la, sura 70, sura 87, a daidai aya 14 zuwa aya 15, Allah subhanahu wataala ya ce kad aflaha man tazakka.
Hakika ya rabauta wanda ya tsarkaka, wa zakara asma rabbihi fa salla, kuma ya ambaci sunan ubangijinsa ya sallah. Lokacin da mutum ya zo zai tada sallah ya ce Allahu akbar, ya ambaci sunan Allah. Wannan shine inda muka samu kabbara a cikin Alqur'ani.
Kai, masha Allah.
Sannan kuma sai sallah.
Masha Allah.
Allah subhanahu wataala ya ga mana a cikin suratul Ankabut, sura 29, Allah subhanahu wataala yake ce mana: utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, wa la dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ya ce ka karanta abin da aka yi wahayinsa a gare ka na Alqur'ani, kai tsaye da sallah. Ashe idan an zo za a karanta Alqur'ani ne a yi sallah, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake ƙara gaya mana a cikin suratul Muzammil, yake cewa faqra'u ma tayassara minhu. Wancan an bawa Annabi Muhammad shi kadai ne, nan kuma sai Allah ya ce to kuma faqra'u ma tayassara minhu, ku karanta abin da ya sauƙaƙa a cikin sa shi Alqur'anin, wa aqimu salata wa atu zakata, ku tsai da sallah, ku ba da zakka. Sannan idan mun zo, akwai ruku'u, akwai sujjada, akwai zama a cikin sallah, duka Allah subhanahu wataala ya kawo mana. Idan muka shiga cikin suratul Hajji, sura 22, aya 26, Allah subhanahu wataala ya ce: wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas wa amnan wa iz wa Allah ya ce: wa iz bawwa'ana li Ibrahima makana al-baiti alla tushrik bi shay'a. Allah ya ce: wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud. Anan mun samu ruku'u, mun samu sujjada, mun samu tsayuwa.
Wal akifina. Wal akifina.
A cikin suratul Baqara, sura 2, wal qa'imina ne, wal akifina tana Baqara, zan kawo ta yanzu. Allah subhanahu wataala ya ce: wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan wa takizu min maqami Ibrahima musalla. Allah ya ce: wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baiti lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Anan mun samu ruku'u, mun samu zama, mun samu sujuda. Sannan sai dagowa daga ruku'u. Allah subhanahu wataala ya ga mana a cikin suratul Shu'ara, sura 26, aya 217 zuwa 219. Allah subhanahu wataala ya ce: wa tawakkal alal azizur rahim alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidi. Allah ya ce ka dogara ga mabuwayin sarki mai jin kai, shine wanda yake ganin ka a lokacin da kake tsayuwa. Allah ya ce wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuyawarka a cikin masu yin sujada. Waɗannan su ne ayyukan da ake yi a cikin sujada. Sannan akwai tasbihi, akwai addu'a da ake yi a cikin sallah. Allah subhanahu wataala ya kawo mana a cikin suratul Taha, sura 20, aya 130. Allah subhanahu wataala ya ce: fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub wa qabla ghurubiha wa min ana al-layli fasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda. Allah ya kawo mana sallah da ma'anar tasbihi dan ya wajabta mana yin tasbihi a cikin sallah. Waɗannan su ne ayyukan da ake yi a cikin sallah gaba ɗaya. Sai abin da kake nema wanda baka
Assalamu alaikum. Ya haka kana ji, ya haka, ya haka, ya haka shine abin da nake nema. Kakka ƙara wani abu. Ya haka, ya haka. Kafin mu fara, za mu fara naƙashe abin da ka faɗi, kuma na ji daɗin zuwanka gaskiya. So da yawa ba sa zuwa, amma kai da ka zo wallahi na ji daɗi, shi yasa na shiru. Saboda ina so ne masu sauraro na ƙasa su fahimta. Ka ce a nan Allah ya faɗi sallah da ma'anar tasbihi ko? Gaba ta ƙarshe kenan saboda mu fara da ita. Haka kace ko?
Na'am. Na'am.
Allah ya faɗi sallah a nan wajen cikin ayar da ma'anar tasbihi, haka kace ko? Dan ai tasbihi cikin sallah.
Haka na faɗa.
Da Allah, ina Allah ya gaya ma haka? Ina Allah ya ce ma wannan ya ambaci sallah ne da a'a, tsaya da Allah. Ina ne Allah ya ce ma ya ambaci sallah ne da ma'anar tasbihi saboda ayi tasbihi cikin sallah?
Yanzu da Allah ya ce qabla
A'a. A'a, kana ji, kawai ka nuna wajen, kakka, a'a, kakka damu, kakka damu, ka nuna wajen.
Ita ayar ita ta tabbatar da hakan. Yanzu kana ji?
A'a, ba yanzu kana wato ki Tsaya, kana ji?
Ba haka ba ne a cikin ayar, kana ji? Idan abin da na faɗa ba haka karanta sai ka ce to abin da
Tsaya da Allah. A'a, ni ban zo karantawa ba, kana ji?
Ga ma'anar ayar.
Tambaya ce fa guda ɗaya ne ma.
Wannan
Kuma nunawa ya kamata ka yi.
Ka ce
Ka ce Allah ya ambaci sallah da ma'anar tasbihi dan ai tasbihi cikin sallah. Wannan ba aya ba ce, bayaninka ne. Bayaninka ne wannan ko? Ko aya ce?
To yanzu ga
A'a, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abu ake fa dan al'umma fa su fahimta. Cewa Allah ya ambaci sallah a nan da ma'anar tasbihi dan a yi tasbihi cikin sallah.
Wannan ba aya bace, bayaninka ne ko? To a ina ka same shi? Kawai abin da ni nake tambaya kenan. In kuma baka da inda ka same shi, sai in koma abubuwan da ka faɗi na baya su ma na warware.
Wannan ayar ita ta tabbatar da hakan.
Janyo to inda Allah ya ce, janyo inda Allah ya ce Allah ya ambaci sallah a nan da ma'anar tasbihi, saboda a yi tasbihi cikin sallah. Janyo ayar, janyo ayar da Allah, janyo. A'a, zan yi haƙuri mana. Janyo inda Allah ya ce na ambaci sallah a nan. Tsaya da Allah, kaga, tsaya da Allah, ina da abubuwa da yawa fa ka wannan wallahi har ayoyin da ka ringa karantawa duk na rubuta su a nan. Shi yasa ina so ne a gane gaba ɗaya aka ɗauka kakkatse da mu a baya, muna da abubuwa da yawa da za mu warware da ka faɗi. Nan wajen bayaninka ne cewa nan Allah ya ambaci sallah da ma'anar tasbihi dan ai tasbihi cikin sallah. Ina Allah ya faɗi wannan magana? In kuma bayaninka ne, kakka wahal da mu, ka ce fahimtar ka ce haka ka fahimta, sai mu je gaba. Muna jin ka.
Kana ji ko?
Eh.
Abu ɗaya za ka yi a cikin gane cewar kana so.
A'a, kana ji? Babu, kana ji?
Haƙuri ɗaya mana.
Kaga bai kamata ba, kai za ka gaya min abin da zan yi. Tambayan ma da zan kai za ka gaya mun yaya zan yi tambayar. Zan yi ne yanda ai na so.
Ba magana tambaya ba ce ba.
Yanda ka ga dama ka faɗi abu, kana ji? Yanda ka ga dama ka faɗi abu, ni ma haka zan ga dama na yi tambayar da na ga dama. Kai fa ka ce wannan ayar a nan Allah ya ambaci sallah da ma'anar tasbihi saboda ai tasbihi cikin sallah. Ba ni na matsa ka ba, kai ne ka faɗi. Ni abin da ni na ce kenan, ina ne Allah ya faɗa ka? In kuma kai ka fahimci haka cikin ayar, sai mu je gaba. In kuma akwai inda Allah ya ce a nan na ambaci sallah da ma'anar tasbihi saboda a yi tasbihi cikin sallah, ka nuna ayar, ja baƙin ka karanto kowa ya ji. In kuma fahimtar ka ne, ka ce haka ka fahimta, sai mu je gaba.
Zaka bar ni ne magana yanzu?
A zan dai baka dai ka bada amsa.
To ai shine maganar zan ba.
To, Eh, zan dai baka dai ka bada amsa, ba na amsar.
Zaka bar ni ne magana da aiko. Yawa, abinda na ce maka, ayar da na janyo, adalci da za a yi a cikin wannan ayar shine ayar da na janyo sai ka biyo ta, ka ce abu kaza da ka ce, abu kaza da ka ce ba ma'anar ayar kenan ba, ba abin da ayar take karantawa ba kenan. Kawai shikenan al'umma za su gane cewar abin da na kawo jahilci ne, baya ciki. Sai ka warware wa mutane.
Kaga cewa kai fa na bakka zaka bani amsa ta, kaga bai kamata kai min haka ba. Ni ne na matsa bakinka, ni na sa kaka ce a nan Allah ya ambaci tasbihi da ma'anar sallah saboda ai tasbihi cikin sallah? Ni ne na sa ka? Kai fa ka faɗi fa, ka faɗa abu kuma ba zan ma tambaya a kai ba. Yanzu dai babu inda Allah ya yi wannan bayanin, bayanin ka ne kai.
Yanzu ayar ba haka bace, ba haka take nufi ba ayar, shine adalcin da zaka yi. Yanzu dai gashi mutane suna sauraron ka.
Allah ya kyauta.
Ka janyo ayar sai ka karanta ta, in ba haka take magana ba, abinda take nufi ba kenan, shikenan. Mu yanzu dama muna so mu gane ayar abinda take karantawa kenan ko ba shi bane ba.
To wannan amsa ba shi da ita, ba matsala, za mu je abu na biyu.
In ba haka take karantawa ba.
A'a, kana ji, ba ka da amsa, ina da abubuwan da ka faɗi a baya, baran tsaya a nan ba. Ba ka dai da amsar, kai ne da ka janyo ayar.
Mu je.
Kai ne da ka janyo ayar da Allah tsaya, kaga bai kamata ba. Shi yasa fa lokacin fa da kake ne shiru fa. Shi yasa lokacin da kake ne shiru, aikin hankali kenan. Daga tambaya ɗaya zaka sha tambayoyi ne ai. Daga tambaya ɗaya sai ka rikice, akwai tambayoyi a gaba.
Ni ma
Jama'a masu sauraro, tsaya da Allah, tsaya da Allah, wai kai me yasa wai kake haka ne da Allah? Haba da Allah, ka yi abu cikin nutsuwa mana. Jama'a kun ji, wannan bawan Allah ya kasa bani amsa ta. Ya janyo aya wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Sai ya ce wai wannan aya cikin ta Allah ya ambaci tasbihi da ma'anar sallah, wai saboda ayi tasbihi cikin sallah. Haka ya ce. Sai na ce to ina Allah ya ce ya ambaci sallah a nan da ma'anar tasbihi saboda ayi tasbihi cikin sallah? Ya kasa kawowa, babu. Bayani ne daga aljiwunsa, ko ka ce fahimtarsa ce. Mutanen da suke rushe hadisan manzan Allah Suke cewa manzon Allah bai fahimci abu cikin Alƙur'ani ba, amma yanzu su ne suke fahimtowa. To kaga ana akwai alamun tabbas cewa wannan hanyar ɓata ce. Sannan sai tambaya ta biyu, tunda wannan ka kasa ba da amsa. Ka ce wai wa zakara rasma rabbihi fasalla. Ka ce shine ake cewa Allahu akbar ko? Wa zakara rasma rabbihi fasalla. Shine ake cewa Allahu akbar. Haka kace ko ba haka ai kace ba? Takbiratul ihrami kenan ko? Ina jin ka, ka buɗe.
To yanzu dai
Haka kace ko ba haka kace ba?
Cewar karatun da ne.
Kana ji, haka kace ko ba haka ai kace ba? Da Allah ka maimaita. Kaga da Allah kana ji, ni fa shiru na yi. Ai dole in naka shaka. Haka kace wa zakara rasma rabbihi fa salla shine dalilin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a, gaskiya kuna wahal da mu wallahi. A kawai fa so nake ka maimaita, haka kace?
Kuna da wahalar da kanku wallahi.
Haka kace wa zakara rasma rabbihi fa salla? To ba matsala, tsaya, ina ganin in kulle ka sai in tambaye ka. A yanzu nan da kace wa zakara rasma rabbihi fa salla shine ma'anar takbiratul ihrami. An gane?
Na'am.
Shine ai ma'ana Allahu akbar ko? To tambayar da zan yi ma, wa zakara rasma rabbihi fa salla, in nace Allahu na tada sallah tayi ko bata yi ba? Ba na amsa. Tunda ka ce wa zakara rasma rabbihi fa salla shine ma'anar ya ambaci sunan Ubangiji.
Na'am, yanzu ka dai gane.
A'a, idan na ce Allahu sallata ta yi ko ba ta yi ba, ba na amsa ta da Allah.
Kafin na baka amsa dole.
A'a, ina kawai amsa ta ni zaka bani, kafin ka bani amsa za ka yi kewaye.
Tunanin mutane ba.
Ba na amsa ta, in na ce Allahu na tada sallah, sallata ta yi ko ba ta yi ba, tunda wa zakara rasma rabbihi.
Ku fahimta.
Ai sunan Allah ne.
Ai karatun kuma sai ya zo yana
Ai sunan Allah ne. In na ce Allahu
Yi haƙuri ka bari mu karanta.
Ba wai mu karanta ba, yanzu kana ji, ba na amsa ta. Wa zakara rasma rabbihi shine hujja cewa Allahu akbar takbiratul ihrami. To in nace Allahu sallata ta yi ko ba ta yi ba? In nace Allahu na tada sallah ta yi ko ba ta yi ba?
Tsaya mana.
Ka bani amsa ta fa. Kai ne ai ka janyo ayar. Za mu zo ma hatta ku ce Allahu akbar ɗin ma Allah ai ba ce yi ku ce Allahu akbar ba. Wa zakara rasma rabbihi ma Allah ya ce. Eh, bai ce Allahu akbar ba. Yanzu ka fara bani amsa, in nace Allahu na tada sallah, sallah ta tayi ko ba te ba, nayi takbiratul ihram ko ban ba?
Gaskiya malam Kanawi kana bani dariya wallahi.
A'a, eh, dariya nake baka mana, amma dai ba na amsar. In nace Allahu na tada sallah, sallah ta tayi, wa zakara rasma rabbihi.
Kana da dalili, kana da hujja.
A'a, ba wai in ina da dalili ba, amsa fa zaka bani.
Karatu.
Sallah ta tayi, wa zakara rasma rabbihi, in nace Allahu kawai sai na tada sallah, sallah ta tayi.
Kun ji ko? Kar mutum kar Kano kar Alkano ya ƙara cewa yana
Ba wai kana ji, ba wai kada Alkanawi, da Allah ka bani amsa, sallah ta tayi.
Ba zai yadda ba.
Sallah ta tayi ko ba ta yi ba? Wannan amsan ma baka da ita, baka da ita, baka da ita.
Kun gan shi.
Wannan amsan ma baka da ita. To tunda baka da wannan amsar, wa zakara rasma rabbihi fasalla, ina ne Allah ya ce ka ce Allahu akbar a cikin wannan ayar?
Inna lillahi wa inna
Tunda dai ka kasa bani amsar Allahu in tada sallah bisa ka'idar wa zakara rasma rabbi, ai shi ma Allahu sunan Allah ne. To ina ne Allah ya ce ka ce Allahu akbar a cikin ayan nan? Nuna mana, ni dai ban gani ba, nuna.
Yawwa, to ai shi ne abin da za ka yi mana.
To nuna.
Yanzu Allahu akbar sunan Allah ne ko ba sunan Allah ba ne ba?
Allahu ma sunan Allah ne, ai ka ki bani amsa ta.
Eh, sannan misali.
A'a, shi tsaya, Allahun sunan waye? In na ce Allahu in na tada sallah sunan waye? Amma shi ka ki bani amsa ta. Sunan Allah ne? Allahu sunan Allah ne?
Yanzu da Ce Allahu akbar wane ne?
A'a, tsaya. Sirajo, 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 ka fa bani amsar, kace Allahu sunan Allah ne.
Siraju, da Allah ka buɗe kanka. Allahu kace sunan Allah ne ko?
Kai kuma ba za ka ƙyale ni ne magana ba.
Allahu kace sunan Allah ne ko Allahu?
Ma sunan Allah.
Eh?
Shine sunan ma Allah.
To yanzu in na tashi sallah sai na ce Allahu, sai ne haka, sallah ta tayi?
Ta yi.
Yau wato Yawa kun ji al'umman musulmai a wajen ‘yan Kala Kato.
Ta yi.
Idan kawai na tashi zan yi takbiratul ihrami, in ban ce Allahu akbar ba, in na ce Allahu, sallata ta yi. In na ce al'azimu, sallata ta yi. In na ce al'alimu, sallata ta yi. Ko?
To kuma yanzu ka tafi yawo kenan.
A'a, to ai kai ne ka ba da ka'ida, sunan Allah ne ai.
Barin kawo ma dalilin da ya ƙara tabbatar.
A'a, kana ji, ban wannan dalilin dai. A'a, ban wannan dalilin. Akwai tsaya ka ji da Allah, akwai abubuwa da yawa, ka bari, kana ji, sai mun gama, sai na gama naƙasha ka, sai ka ƙaro, amma iya dalilin da ka bayar sun gamsar da mu. Kenan in nace Allahu, sallata ta yi. To yanzu zan ma tambaya ɗaya. Zan ma tambaya ɗaya don girman Allah, zan ma tambaya ɗaya a nan.
To shi ke da.
Wa ya ce ku yi wa Allah shishigi? Allah ta yi wa zakara sma rabbihi. Me yasa ku kuka zaɓi Allahu akbar? Gaya mun, waye ce ku zaɓi Allahu akbar ɗin? Tunda ai Allah bai ce ai ku ce Allahu akbar ba. Allah ta yi wa zakara sma rabbihi fa salla.
Allah ne ya ce mu zaɓa.
Allah ne ya ce ku zaɓi Allahu akbar?
Eh.
Ah.
Na wurin kama dalili.
Wato ɗazu ka ce in mutum ya ce Allahu, sallarsa ta yi. Yanzu kuma ka zo ka bani amsa cewa in mutum ya ce Allahu akbar, Allah ne, wato Allah ya ce ku zaɓi Allahu akbar, amma sai kuka ƙara da Allahu, shi ma sallar ta yi. Tufka da warwara kenan.
To yanzu za a bani dama.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a.
Za a bani dama.
Wato ashe Allah ya ce ku zaɓi Allahu akbar, amma kai sai ka ƙara da Allahu, sallah ta yi.
To yan uwa, yanzu da Allah ku yi adalci, yan uwa masu sauraro, da Allah ku yi adalci.
Ko? To ba matsala, ina ne? A'a.
Kurkurmin jahili.
Ka ga tsaya. A'a, kana ji?
In za ka yi haƙuri mai karatu, ka yi haƙuri.
Ba sai ka ce fa su yi alƙalanci ba fa.
A da Allah malam.
Ba sai ka ce su yi alƙalanci ba, suna da hankali, suna ji.
Ka bari. A tsaya mana, tsaya mana.
A'a, ya Malam Muhammad Sunna, bashi da Allah, in ba haka ba yanzu sai ya gudu. Ka ƙyale mun shi tunda na tarfa shi, wallahi yanzu sai ya gudu, ana magana surutu zai gudu. Yanzu ka ce Allah ne ya ce ku zaɓi Allahu akbar ko? To nuna mana inda Allah ya ce ku zaɓi Allahu akbar, ina ji.
Yawwa.
Nuna.
Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin suratul Isra'i, sura 17, aya 110 daidai. Allah subhanahu wataala ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur rahmana. Allah ya ce ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Allah ya ce qul, ka gaya musu, ud'ullaha, ku kirayi Allah, ku ce ya Allah, aw ud'ur rahman, ko kuma ku kirayi mai rahama. Sai Allah ya ce ayyan ma tad'u, duk wanda kuka kirawo daga cikin sunayen Allah, sai Allah ya ce falahul asma'ul husna, a gare shi kyawawan sunaye suke.
Kai.
Duk sunan da ka ɗauka ka
Yanzu dan girman Allah, me alaƙar ayan nan da ba mu amsar Allah ne ya ce ai ku zaɓi Allahu akbar? Yanzu dan Allah.
Tsaya mana, tsaya.
Ina Allah ya ce? Ai ayar za ka janyo inda Allah ya ce ku ce Allahu akbar ɗin. Wannan ayar yanzu Allah ya ce ai ku ce Allahu akbar? Kawai ba ka da amsa, mu je gaba. Sannan sai ka ce faƙar, a'a, tsaya da Allah, ka faɗa abubuwa duk sai na warware. Amsa bi ka gaza.
Ai masu hankali sun gamsu.
To ba matsala, ba su masu hankalin su gamsu. Sannan sai ka yi maganar cewa ai Allah ya ce a yi karatun Fatiha ko? Faƙara'u ma tayassara min.
Na'am, na ce Allah ya ce mu karanta abin da ya sauƙaƙa cikin Alƙur'ani a yi sallah.
Ok, ku yanzu ba wai dole ba ne ku karanta Fatiha a sallar ku ko?
Tambaya kake ko menene?
A tambaya nake mana, eh mana.
Yanzu fitar da tambayar ka sai in baka amsa.
A'a, ai na fitar. Ku ba dole ba ne ku yi karatun Fatiha a cikin sallar ku kenan ko? Eh, ba dole ba ne. A'a, dole ne.
Dole ne mu Yi karatun Fatiha a cikin sallah.
To ai Allah ce ai faqra'u ma tayassara, ai Allah ya ce ma tayassara, Allah ya ce ko
To kawo mun abin da yafi komai sauƙi a cikin karatun Alqur'ani.
A Ma tayassara, ko cewa na yi Allahu ahad, wala ko cewa na yi qul huwallahu ahad, wallahi shi yafi sauƙi, ma tayassara ne.
Menene yafi komai sauƙi?
Yanzu tunda kuna karatun Fatiha, ina ne Allah ya ce ku karanta Fatiha cikin sallah? Sai ka nuna wajen. Allah ce ai faqra'u ma tayassara, Allah ya ce.
Sha Allah ta yi ku karanta abin da yafi sauƙi a cikin Alqur'ani ku yi sallah, ko ba haka ya ce ba?
Haka ya ce, amma bai ce Fatiha ba. Ka ce kuma ku dole ne ku yi karatun Fatiha.
Tambayar da zan maka a nan, tambayar da zai maka a nan yanzu, wane ina ne, wane karatu ne a cikin Alqur'ani yafi kowanne sauƙi?
Yaya, kamar wani ai karatu ne?
Eh.
Ni Thumma nazar.
Karatun da zaka samu. Wace sura ce a cikin Alqur'ani?
Thumma nazar. Allah bai ce sura ba, da Allah kakkai wa Allah, a'a, kakkai wa Allah kage. Allah bai ce sura ba, mata yassara Allah ya ce. Thumma nazar, thumma nazar shine mata yassara.
Wani har ya mutu ba zai san wannan ayar ba ma da kake kawo.
A'a, ai mata yassara ne, mata yassara.
To ai shine aka ce abin
Thumma nazar, Allah bai ce sura ba, tsaya da Allah. Faqra'u ma tayassara Allah ya ce.
Abin da yafi sauƙi.
Kuma kai ka ce dole ne ku karanta Fatiha, waye ce ku karanta Fatiha dole?
Da Allah ya ce a karanta mata yasaran, yanzu abin da za mu kalla shine wani karatu ne yafi kowanne sauƙi a wajen al'ummar duniya baki ɗaya, ba a wajen ka ko waje na.
Wato kai yanzu kuna da dama ku kalli wani abu cikin Alkur'ani, amma manzon Allah ba shi da dama ya kalla. Sahabbai ba su da dama su kalli wani abu cikin Alkur'ani. Kai, mutanen nan, kaji wai sai su kalli Ƙur'ani, wai ai su ga me tab.
Yanzu sai mai tambayar ka ta gaba.
Kaji ba?
Ni ma yana da tambayar da zan mai tukunna kafin kai mun tambaya.
Wai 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 sai su kalli Ƙur'ani, amma manzon Allah shi baya kallon Ƙur'ani.
Yanzu duk shi yake tambayoyi, ai ka bari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan tun da kake wannan kazafin kuma ba zan biyo ka ta wannan wurin ba. Mu je kawai kai.
Sai su kalli Ƙur'ani, amma sahabbai ba sa kallon Ƙur'ani. To ba matsala, idan kun kalli Alƙur'ani me za ku ce faqra'u ma tayassara din?
Je ka karan ci gaba da karatu, ci gaba da tambayar ka.
A'a, ai yanzu kai ne ai kake bayani. Faqra'u ma tayassara kace sai ku kalli Alƙur'ani.
Tambaya ai na gaya ma.
A'a, in A'a, ni baka ban amsa ba.
Ka mun tambaya na baka amsa. Kai kace summa nazar ma mata yasara ne, nace a'a, abin da yafi komai sauƙi a wajen kowa Allah yake nufi, ba a wajen ka ba. Da ya zo ai jami'i ya ce faqara'u, ku karanta, ku da aka ba umarnin, da ni da kai da kowa da kowa ya shiga cikin umarnin.
Manzon Allah fa, a'a, tsaya, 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 tsaya da Allah.
Wani har ya mutu ma ba zai zo gurin ba.
Akwai wanda kowa kuma ya iya ta, kuma mai sauƙi ce.
A'a, wace ce?
Eh, yanzu na daga hannu zan yi kabbar harama, nace alhamdulillahi rabbil alamin, shikenan.
Kawo ta, kawo ta.
Alhamdulillahi rabbil alamin ko yaro ƙarami ya santa, kuma tana cikin Qur'ani.
Ai shine dama abin da muka kawo din. Ai shine ita ce fatar ce muka kawo ai. Muka ce ita ce wacce ta zama mata ya sara wajen kowa da kowa. Kuma ya ce
Malam Muhammad.
Kabbar harama nace alhamdulillahi rabbil alamin tayi, ba sai na cika Fatiha gaba ɗaya ba kenan.
Kai, Allah ya kyauta.
Eh, amsa ba ma amsa.
Tambaya ka mu je tambayar wannan, na gama da wannan tambayar fa, Malam Muhammad. Ka bari idan kana da wata tambaya, idan na gama mai tambaya sai shi ya ci gaba da tambayoyinsa.
Ba baka gama ba. Wallahi baka gama ba.
Ya ci gaba da tambayoyinsa. Tunda dai na gano ku ba ku iya komai ba sai tambaya. Kamata yayi a zo a ku kawo.
A na ƙasha ka fa muke fa.
Allah fa cewa yi fasalu ahli zikir in kuntum la ta'lamun.
Ahlal zikri.
Yawwa.
Tambaya tana
Malam Muhammad, Malam Muhammad, ina kallon Malam Muhammad da ka rabu da shi saboda a bayananka zai iya ɗan kama wa'yansu abubuwa.
Ka ce babu ba.
Tsaya da Allah, kana ji?
Babu kuma ya za a yi kuma ka
Kaga, tsaya da Allah, tsaya, kana ji? Tsaya da Allah, ni yanzu da ni yayi daman ai kake zamu A'a, na ka ka nake, ni ba tambaya ne nake ba, na ka nake, ayoyi ka zubo.
Ina sauraron.
Ayoyi ka zubo, yanzu ka kasa kare su.
Tambayoyin naka.
Kana ji? Faqra'u ma tayassara min, tsaya da Allah.
Na'am.
Faqra'u ma tayassara min. Allah subhanahu wata'ala bai ce a karanta Fatiha ba a wannan aya ko?
Mata ya sara Fatiha, mata ya sara ce ko ba mata?
A'a, Allah dai bai ayyana Fatiha ya ce a karanta ta ba kawai eh.
Tambayar da ne maka.
Ka ji illar kuma.
Kowa ya ji ka. Mata ya sara ce ko ba mata ya sara ba ce?
Summa nazar ma mata yassara ce. Summa nazar mata yassara ce ita ma.
Mata ya sara ce ko ba mata ya sara ba ce ba?
A'a, summa nazar ai kai ce kai dole ku karanta Fatiha ai.
Ai shine na ce maka summa nazar wani har ya mutu ba zai zo inda karatun yake ba. Amma
A'a, iyakacinsa aka karanta, iyakacinsa, ba wai ka zo ka karanta surar fa duk gaba ɗaya ba. Summa nazar kawai ka ce summa nazar.
Ai summa nazar din ba sai ka iya karatun gurin ba sannan zaka
A'a, ai a yanzu in ka koya wa yaro ƙarami summa nazar, summa nazar, summa nazar, wallahi zai iya faɗi. Mata ya sara ne shi ma.
Wancan din ma koya mai, ita ma Fatihar koya mai za yi.
A'a.
Koya mai za yi ita ma.
Ai Allah ce ai mata yassara, Allah bai ce ai dole a koya masa Fatiha ba fa. Allah bai ce dole. Summa nazar mata yassara. Yanzu wannan amsar ita ma ba ka da ita. Faqra'u ma tayassara min, ba ka da wannan amsar. Sannan sai kuma ruku'i. Allah ya ce ayi ai ruku'i, ka janyo aya ko? War ruk'i sujud, ka janyo aya. To muna da ayoyi da Allah ya ce a yi ruku'i a cikin Alƙur'ani. Shin in na yi ruku'i kawai zan tafi sujjada ne ko zan ɗago? Ina ayar da ta ce a ɗago in an yi ruku'i? Ka mana ita.
Ai cikin karatun duka mun kawo maka.
A'a, mai to ni dai ban ji ba, maimaita inda Allah ya ce a ɗago.
Na'am. Ita ce idan muka je cikin suratul Shu'ara, sura 26, aya 217 zuwa 219. Allah subhanahu wataala ya ce wa tawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqumu. Allah ya ce ka dogara ga mabuwayin sarki mai jin kai. Shine wanda yake ganin ka lokacin da kake miƙewa. Sai Allah ya ce wa taqallubaka fi sajidin, da kuma jujjuyawarka a cikin masu yin sujjada. A nan ne muka fahimci cewar ashe idan an zo za a yi aka
Kuka fahimta? Kai.
Kana ji na?
A kuwai zuwa kuka fahimta, kana ji? A'a, wallahi ba za ka ringa samun fahimtar ka ba. Tunda dai baka yadda da fahimtar Annabi Muhammadu ba, kuka fahimta kusuwa. Baka yadda da fahimtar sahabban manzon Allah ba, kuka fahimta kusuwa. Kaji yaron ɗan gungu. Wai a nan ne muka fahimta. A kuka fahimta? A ni gaskiya ba zan karɓi fahimtar ka ba. Aya nake so.
Kawai hujja.
A'a, aya nake so, ba ruwana da fahimtar ku fa.
Nake ba wallahi in dan kai nake karatu wallahi.
Ba matsala, ba matsala, ba matsala, ni dai bana buƙatar fahimtar ka. Allazi yaraka hina taqumu.
Mutanen da kake tara kana soki su burudu.
Hina taqumu mimma Ya fara.
A daina yin mutum dina mana a daina.
A'a, to ai ma'ana kana ji, ai bana so ne ka karanto aya ka ce kuka fahimta. Gaskiya ni ba za mu shirya da kai ba, dan ni bana buƙatar fahimtar ka.
Abinda ayar take karantawa kenan, in ba haka take karantawa ba sai ka ce to.
To bai kamata ka ce kuka fahimta ba, kawai Allah ya ce, kai baka da fahimta ai.
Allah ya ce.
Eh.
Allah ya ce.
To ba a tsaya, tsaya Malam Muhammad, dan tsaya, Allah ya ce tsaya, tsaya, dan yi haƙuri Malam Muhammad, dan yi haƙuri.
Ka ji karatun kanka ba zai ɗauka ba kenan.
Kana ji? Ka ce Allah ya ce ko?
In injin ya buga akwai wasu a ƙasa.
Kana ji? A'a, ai sai mun kai shi bango. Kana ji?
Ina jin ka wallahi da.
Yanzu wannan ayar ina Allah ya ambaci ruku'i a ciki? Aini tambayar da nema, ina Allah ya ce a ɗago daga ruku'i? Ina Allah ya ambaci ruku'i a cikin wannan ayar? Allazi yaraka hina taqumu.
Da Allah so na'am, taqumu me yake nufi? Menene a gurin? Me Allah yake nufi a gurin?
A'a. Kai ne zaka faɗi.
Ai ni na faɗi abinda Allah ya ce a gurin, sai kai ka kawo ka ce ba haka Allah yake nufi ba, ga abinda Allah yake nufi.
A'a, ni ban wannan ba, ni abin da na tambaya, ina ne Allah ya ambaci ruku'i cikin ayar? Aini ayar da na nema, inda Allah ya ce a ɗago daga ruku'i.
Dariya Alkanawi, ka yi haƙuri.
A'a, ba matsala, su mun dariya, amma inda Allah dai ya ce.
Idan na kawo karatu.
Kana ji?
Na kawo karatu, kana ji? Idan
A'a, ba wai in ka karatu ba, da Allah kana ji, gaskiya sai ka ban amsa ta. Inda Allah ya ce a ɗago daga ruku'i, Ka janyo allazi yaraka hina taqumu, hina taqumu min maza? Min ruku'i. Yanzu sai kai mana bayani. Allazi yaraka hina taqum, muna jinka. Ina ne Allah ya ambaci ruku'i cikin wannan ayar?
Na'am. An gama ko ka gama ko baka gama ba?
Na gama. Ina ne Allah ya ambaci ruku'i cikin wannan ayar?
Yawwa, to shikenan. Ka gama tambayar, to a bani dama in bada amsa.
A'a. Eh, an baka dama. Ina ne Allah ya ambaci ruku'i cikin wannan ayar? Muna jinka.
Allah ya nuna mana a nan gurin, a nan abinda Allah yake nufi, tunda dai Allah bai ce mu dawwama muna yi ba, to dole ne za mu dago. Idan kuma akwai ayar da ta ce mu dawwama muna yin ruku'u, to sai ka kawo ta.
A to.
Kai jama'a.
Yanzu kamu a dago din ma aka maka a Qur'ani me ya faɗa dan faɗa cikin ruku'un ko sujadan, me da faɗa?
Kai yanzu ka zo, ka bari tukunna karatun ya zo kanka.
Kai, ina lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana ruku'u, kar a dago, a dawwama kawai ana ruku'u a cikin za a sallame.
Babu matsala. Yanzu dai baka da ayar da Allah ya ce a ɗago in an yi ruku'i, baka da ita, ba matsala. Sai abu na gaba. Sai abu na gaba, za a tafi sujjada, kana ji?
Ai dama ai a wajen ka ba zan ba da amsa ba.
Babu matsala, kaka damu. Yanzu dai baka da ayar da Allah ya ce a ɗago in an yi ruku'i, babu amsar da ka bayar guda ɗaya tun da muka fara. Yanzu muna da ayar da Allah ya ce a yi sujjada guda ɗaya, amma kana da ayar me yasa kuke sujjada biyu?
Sujada biyu.
Eh, ko ku iyaka guda ɗaya ce ku taku a sallar?
A sallah gaba. To wannan ayar da na kawo maka ta ƙarshe ai duka ta yi bayanin gaba ɗaya.
Ta yi bayanin a yi sujjada guda biyu?
Allah yake nufi a na'am, misali mana, tsaya mana.
To
Da Allah subhanahu ta'ala ya ce yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin. To idan mutum ya zo cikin sallah, Allah ya ce wa taqallubaka, da jujjuyawarka, fi sajidin, da cikin masu yin sujjada. Wannan shi ke tabbatar da cewar idan an kai goshi za a dago a ƙara koma.
A ina Allah ya ce a ɗago a ƙara komawa cikin ayar?
Na'am, to fassara wa taqallubaka fi sajidin.
A'a, ni kawai sai ka ce gashi da Allah ya ce, to shikenan ba matsala, da jujjuyawarka cikin masu sujjada, na fassara.
Na'am. Yawwa. To abin me take karantarwa ayar?
A'a, kawai ni dai na fassara ma da jujjuyawarka cikin masu sujjada.
Kana ji? Yawwa. Tsalle gurin, tsalle ake a gurin kenan.
A'a, shi dai Allah ta yi da jujjuyawarka a cikin masu sujjada.
Eh? Kana ji?
Ina jin ka.
Ai shi ne na gaya maka a nan ne ayar, abinda ayar take nufi shine za a kai goshi a dago.
Za a yi sujjada biyu?
Malam Alkanawi, dan yi haƙuri.
A'a, ɗan tsaya Malam Muhammad, minti ɗaya nan, ai yanzu zan ƙyale ma shi minti ɗaya Malam Muhammad, yanzu nan zan ban ma shi. Kana ji?
Ai babu wanda ya san, dole sai na ma tambaya fa.
Kana ji? Kana ji?
Ina jin ka. Ina jin ka.
Yanzu Allah ya ce a yi sujjada biyu a nan?
Ya ce ai.
Ƙwaya biyu?
Idan kuma ba haka take nufi ba sai ka
A'a, wata kana ji, zai iya yiwuwa ka jujjuya so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar, so shida, so bakwai, so kai har so 10 ma, duk jujjuyawa ne. Ina kuka samo cewa a jujjuya a yi sujjada guda biyu a cikin ayar, har kuka iyakance biyu?
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
A ka fahimta, ka fahimta. Eh, ka fahimta.
Ka ƙara yin
Allah ka ji tsoron Allah. Ka fahimta, ka fahimta cewa kai hujjar ku yi sujjada guda biyu shine Allah ya ce da jujjuyawarka cikin masu sujjada.
Shine ai nace ai jujjuyawa zai iya ɗaukan ka jujjuya so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar, so shida, har so 10 ma jujjuyawa ne. To waye ce ku iyakance jujjuyawa biyu, sujjada biyu, waye sa ku? Allah dama ya ce biyu a cikin ayar. Kawai jujjuyawa Allah ya ce.
Eh, ka yadda abin da take, ai abin da muke nema a wajen
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa Da Hausa fa nake ma tambayan nan fa.
abin da yake.
Jujjuyawa aka ce. Jujjuyawa zai iya ɗaukan kayi sujjada uku, kayi sujjada huɗu, kayi sujjada biyar, kayi 10 ma. Ina kuka samo takaituwar guda biyu a cikin ayar?
Sallah ɗaya ake yi a cikin sallah. Sallah ɗaya ake a rana, so ɗaya ake yin sallah.
Kaji ko? A cikin raka'a ɗaya ɗin waye ce ku jujjuya so biyu a cikin raka'a ɗayan?
To ai shine na ce maka ga ayar abin da take nufi kenan, in ba haka take nufi.
Ayar ce ta ce ai ku yi sujjada guda biyu, haka ayar ai ta ce? Ayar fa ce jujjuyawa fa. Ko so 10 kenan ka yi a raka'a ɗaya yayi kenan, tunda jujjuyawa aka ce. Har yanzu baka ba mu amsa baka ba mu amsa. Yanzu in na yi sujjada uku, tsaya, in na yi sujjada guda uku a raka'a ɗaya sallata ta yi?
Ba ce ba.
A menene to ya hana ta yi bayan Allah ce yayi a jujjuya?
Da ya ce a jujjuya din, ai akwai asalin yadda ake yin ta.
A ina ne kuka samo wannan asalin yanda to ake yin ta, ina ne?
Shine ayar abin da ta karanta.
A akwai, kana ji ka ce a cikin hadisan manzon Allah, kaga ka to ba da amsa. Ka to ba da amsa ka karkace, ka ji tsoron Allah, ina ne kuka samo asalin yanda ake yin ta?
Kai yanzu in
A'a, dan girman Allah ka bani amsa ta, ina ne? Ka a'a, ba wani kai mun tambaya, ba wani kai mun tambaya, kawai ka zo ka ce cikin hadisi. Wallahi Allah ka musulunta, kawai ka ce cikin hadisan manzon Allah, wai kun ji wai ai akwai asalin yanda ake yin ta. Sai fa ka faɗi asalin ina ne asalin inda ake yin ta, sai ka faɗi, ba za a koma baya ba.
Ai bai isa ba shi.
Malam Malam Alkanawi, inda ake akwai asalin inda ake yin ta, ya ba mu alqur'ani, alqur'ani muke so ya ba mu dama.
A cikin hadisan manzon Allah ai zai koma ai. Kawai
Malam, a bashi ya huta.
Shi ne hadisi babu.
Yayi laushi.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yayi laushi, to shikenan ina ganin yanda za mu kana ji.
Ku bari mu tambaya tukunna.
Ina Bari in turmushe shi kawai malam, ya yi laushi, bari in turmushe shi malam.
Ku bari muku tambaya. Yanzu bari muku tambaya.
Wa dan tsaya tukunna, tsaya tsaya.
Ko ya kai shi inuwa, a kai shi inuwa ya bugu.
Ta inda ne.
Turmushe shi dan ya gama yin laushi.
Ai na ce malam Alkano karfa ya fitsari yana zaune wallahi, gara
A kai shi inuwa, gaskiya ku taimake shi, a kai shi inuwa.
Ya zaba wa kansa abin da ya fi sauƙi ai. Allah saka da alkhairi shehi.
Kai.
Malam Alkanawi, mutanen nan suna yin aiki da hadisai a ayyukansu, amma kuma suna karyatawa, suna iskanci.
Allah sa
Yanzu misali ma ta da ikama da shi kanshi masu suka yi a sallan Juma'a, daidaita sahun da aka yi, in ka tike shi duniya da kiyama wallahi ba zai kawo alkur'ani ba.
To ya
Amma ka ji kuma yanzu sun to malam, amma kuma sun zo suna kafa hujjoji kan cewa babu abin da babu shi a alkur'ani, kuma in kace kawo kaza kuma babu. Yanzu kaga tambayar da Alkanawi mishi guda huɗu ko sama da haka, babu amsa ko ɗaya da bayan. Babu amsa ko ɗaya. Ku yi wa kanku adalci dan Allah.
Ko ta kusa.
Ba da Allah. Ba addini da shirita da molanka wallahi.
Daga ƙarshe ya yi
To ka dawo.
Allah ya sa mu dace.
Ya dawo.
A kafin a ci gaba
Ba kwa amsa tambaya kenan.
Saurara Sirajo, saurara, saurara. Malam Alkanawi, kafin a ci gaba ya kamata mu yi ƙoƙarin sauke wannan nauyi da yake kanmu, ko in ce alkawari da muka ɗauka ma kanmu na ƙoƙarin ganin yadda za a ƙarisa wannan aiki da muka ɗauko tun daga 'yan uwa nan.
Kaga na manta ko wallahi.
Gabatar da aiki a aikace. Yana da mahimmanci Sheikh, saboda bayan Allah nan suna zuba ido suna tsammanin ƙarishin aikin nan daga wajenmu, tunda mu muka ɗauki alkawari kuma insha Allah ba za a ji kunya wannan abu ba.
Allah ya sa mu dace.
A yan uwa, magana ce akan aiki na ginin gidan marayu da muka ɗauko, wanda Allah cikin ikonsa an ɗauko wannan aiki tiriyan tiriyan har an kai shi matakin head course yanzu.
An yi linta, an yi ginin saman linta kuma tare da filoli na kowane dungu a wannan gida mai albarka. Wanda wannan gida wani gida ne na temporary, ma'ana na langa-langa da wasu marayu suke rayuwa a ciki, kuma wanda gidan nan bai tare musu zafin rana balle sanyi na iska. A ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Alkanawi aka tasar da wannan aiki, aka kuma kai ginin nan zuwa wannan mataki. To an kwana biyu ba tare da waiwaitan wannan aiki ba, da haka muke buƙatan mu zo mu ƙara yaɗa wannan aiki na alkhairi domin yan uwa su ci gaba da taimakawa a samu a gama wayannan marayu gidansu, domin su koma su ci gaba da rayuwa kamar yadda dukkanin mutane suke rayuwa a cikin gidajensu. Kuma wannan aiki sadaka ce jariya da kowa zai iya yi bi iznillahi ta'ala. Insha Allahu yanzu za mu haska wannan aiki domin yan uwa ku gani. Mun riga da mun ɗauki alkawarin ga inda aikin ya tsaya nan, ga matakin da aikin ya tsaya. Mun ɗauki alkawarin yin wannan aiki kuma insha Allahu muna tare da ku. Allah zai duba zuciyarmu, ba za mu gaza ba, kuma insha Allahu Allah zai ba da iko a ƙarisa wannan aiki. Kun ga inda aikin ya kai, ya kai matakin head course, kuma ga nan linta an yi, kuma aiki ne mai inganci ake yi. Don Allah ‘yan uwa, ga wanda yake jin zai iya yin magana a nan jihar Kano ne, ko ya ƙarisa aikin ma shi zai iya ɗaukar nauyi ya yi magana, za mu ɗauke shi a kai shi site ɗin a duba domin ya ba da duka gudunmawan da zai iya ƙarisa wannan aikin in zai yi, ko kuma yanzu mu sa account number a nan ga 'yan uwa, mai 5, mai 10, dukkanin abin da Allah ya hore maka ka yi ƙoƙari ka sa naka hoɓɓasa ko gudumawa a cikin wannan aiki domin ƙarisa wannan aiki na marayu. Mu tuna muna da namu gidajen, muna kwana a gidajenmu tare da 'ya'yanmu, wayannan kuma marayu ne suke kwana a cikin wannan temporary. Malam Alkanawi ya ga dacewan a taimake su, a yi musu gini su samu wajen da za su zauna. Don haka 'yan uwa, ga account number nan mun sa yanzu. Muna bukatan kuma 'yan uwa a yi ƙoƙari kada a bari a yaƙi zuciya, a yaƙi shaidan don ganin cewa an samu an yi wannan aiki. Allah subhanahu wataala ya ba da ikon taimakawa. Shek, ina ganin ya kamata a yi ƙarin bayani game da wannan aiki, gashi nan ina haska shi.
Eh, ba matsala Malam Ibn Mukhtar, kai ma Allah ya saka ma da alkhairi, kuma ka tuna mun. Wato yanda nake faɗi, rashin zuwa mu haska wannan aikin gaskiya shi ya janyo har yanzu ba mu ƙarasa ba. Wayanda suke ta bibiyan mu tun daga sanda muka fara, akwai sanda masu aiki suna aiki ma muke zuwa mai live lokacin da suke tsakiyar aiki, tun daga fara foundation da rushe wannan wajen na langa-langa gaba ɗaya duk mun haska a nan. Nan muka zo muna yi, muna yi, muna yi, muna yi har muka kai inda muka yi muka tsaya. To wani ikon Allah da muka tsaya ba mu ci gaba ba. Na yi tsammanin a ce wani daga cikin bayin Allah zai je ya ƙarasa musu. To gaskiya sula na sadar da alkhairi wa bayin Allah baiwa ne, baiwa ne Allah ke yi ma. Ka samu aljanna ta wannan hanyar in dai ka ji tsoron Allah. Idan kai saboda Allah ka samu aljanna. In dai kai saboda Allah ka samu aljanna. To amma gashi mu kuma abin da Allah ya ba mu kenan silar yadda za a yi mu gudanar da wannan aiki na alkhairi ga al'umma. To da haka ‘yan uwa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, gashi nan kamar yadda nake gaya muku tun daga sanda muka tsaya ba mu ci gaba ba, har ciyayi kuna kallo nan sun fara fitowa a wajen. Har ciyayi sun fara fitowa a wajen saboda ba mu ƙarasa ba. Amma insha Allahu tunda mun dawo kuma Malam Ibn Mukhtar, kamar yadda kake tittuna mun, kamar yadda nan kake tittuna mun ko da yaushe muka zo karatu jama'a sun taru, ba mu san yadda za a yi ba, ƙarshen ta wani ya taimaka mu ƙarasa a rana ɗaya ma, tunda yanzu rufi ya rage. Da don haka ga account number nan. Malam Ibn Mukhtar a nan a Facebook inda na sa suna cewa ina account number, za in sa musu ga account number nan kun gani, waɗanda suke TikTok an rubuta Dauda Mukhtar First Bank. Ga shi nan 3060305540. Wannan shine account number ɗin, gashi zan ƙara maimaita shi a Facebook. Shi yasa ƴan uwa ku daure kafin Ramadana a ce mun gama wannan aikin insha Allahu.
Wannan tafiya ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Abubuwa na alkhairai da muke sadar da su zuwa ga al'umma, duk wanda muka ɗauko Allah baya kunyata mu, sai mun sauke shi. Wannan ma mun yi imani sai mun sauke shi in Allah ya yarda. Ga waɗanda suke da buƙatar ganin irin ayyukan da muke gabatarwa, ku ringa duba cikin profile ɗinmu, gidajenmu, muna posting ɗin waɗannan abubuwa. Musamman yanzu abin da ke gabanmu shine ciyar da masu azumi. Haka in kuka duba cikin gidana abubuwan da na yi posting, za ku ga azumi azumi da ya wuce. Don shekara 4 kenan, duk shekara sai mun ciyar da masu azumi tun daga farkon Ramadana har ƙarshe. Wanda idan kuka bibiya kuma za ku gani inda muke raba wannan abinci. To insha Allah wannan maginin za mu sauke shi kafin azumi in Allah yadda mu ci gaba. Idan haka nan ƴan uwa, ga account number nan an sa. Amma na ji Malam Muhammad yana so ya yi magana. Malam Muhammad, muna jin ka.
Ga wani bawan Allah ma ya sa 1000, ga wani ya sa 2000 shi ma yanzu. Allah ya saka musu da alkhairi, malam.
Amin, amin.
Bismillah, Malam Muhammad.
Allah Ubangiji ya taimake mu. A wato maganan da zan yi shine, Ibn Mutar, na so ka turo mu wannan bidiyon a gidan da kai, zan sa a page ina kuma zan ƙara yin bayani, za a ƙara sa account number in Allah ya da kafin azumi a samu, tunda dai ana son abin ya yaɗu ne. Za mu yi haɗaka gaba ɗaya domin mu yi ta yaɗa wannan abun. Ba mu san abun ba sai da na zo gidan nan yanzu, wallahi ban sani ba. Da tuntuni na riga na abin da din magana. Insha Allah, Allah Ubangiji ya taimake mu. Wannan shine kawai bayani na.
To Allah ya saka da alkhairi, Malam Muhammad. Allah ya sa mana a mizani na kyawawan ayyukanmu. Wannan ciyawa kenan da muke yi duk Ramadana. Kun gani inda Malam Ibn Mukhtar yake haskawa, gashi abinci ne da ruwa, bottle water, hadda nama a cikin abincin nan. Haka muke wannan, ko mu sa kifi ko nama, tun daga farkon Ramadana har ƙarshe haka yake gudana. Kuma in Allah yadda muna so wannan azumin ma mu, insha Allahu, wannan azumin ma in Allah ya yadda muna so mu, kuma za mu insha Allahu. A ɗan dawo da wanda aika wuce. Yawa, eh, akwai wani da nake bayani a wajen. Ba shi ba ne.
Ok, wannan ko?
A anya ko shi ne.
Alkanawi.
Ɗan yi gaba, ɗan yi gaba. Yawa wannan.
Eh, nan to ƴan uwa dai wannan ba shine ba yanzu tukunna, abin da yake gaba kamar yadda muka sa batun ginin nan ne da ake kai, kuma muke so mu yi idar da shi insha Allahu kafin Ramadan, domin wayannan bayan Allah su koma cikin muhallinsu. Don Allah ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu yaƙi zuciyoyinmu, mu yaƙi shaiɗan. Kar ka raina abun da kake da shi. Wani lokaci in mun zo muna yada wannan aikin, malam, zaka ga wani ya sa 500. Wato wannan 500 ɗin watakila in ka bincika zaka samu iya abin da yake da shi a lokacin, amma zai rufe ido ya sata. Matukar an yi da ikilasi, to muna sa ran kuma dacewa a cikin wannan abun. Don haka kada ka raina abun da kake da shi. Wanda yake da shi mai yawa ya sa, wanda yake da shi kaɗan ya sa, domin a samu a isar da wannan aiki a ƙarasa shi bi iznillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, yan uwa.
Amin, amin, amin. Na'am, ga wani ɗan ƙur'ani nan. Kai da kai to wa na ji kana magana, me kake cewa? Eh, Ibrahim, ya mu sa ka a babban gida ma. Me kake cewa? Ibrahim, ka buɗe ka yi magana.
Ce kai sayarwa za ka yi, shi kuma amfani zai da shi.
Ibrahim, in ba za ka yi magana ba, tsaya mu sauke ka da Allah. Kada kawai ka zo nan gidanmu kawai saboda ka yi alfahari ga ka a gidan Alkanawi, amma zuwanka bai yi amfani ba. Wani fa kawai in ya zo ga wani ɗan ɗariƙa nan, ka san guri biyu muke doka. Ga wani ɗan ɗariƙa nan, shi tsaya a sa masa shi lamarin Salatul Fati, tunda shi ɗan ɗariƙa ne.
Alaƙatan nan dai. Abin da ya gaskiya.
Wani bawan Allah ya sa ₦1,500 shi ma, Allah ya saka mai da alkhairi. Ga ɗan uwa shi ma ya sa 5,000, Allah ya saka mai da alkhairi.
Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Ga wani nan yana cewa a ɗauko shi, kana cewa a ɗauko ka, ai account ɗinka a private ai kasa, to ya za a yi nan mu ɗauko ka? Kana cewa a ɗauko ka.
Wannan Ibrahim shi in jahilci ba gashi, wato ngana neman sarakan jahilai, ya in bai shiga ci ba, ya bai yi maka shi adalci ba.
To amma
Tantirin jahili ne Ibrahim Kanunga.
To amma sai turowa yake tun ɗazu, yana ganin yadda muka yi wuji-wuji da malaminsa.
Kila yana neman shirya ne. Da shi na ji da safe suna ta wai a kawo mai me yasa wai izala kafirci, a kawo mai suna izala cikin Qur'ani.
A kawo min umarnin.
To kai wa ya ce a sama ka suna Ibrahim? Ka wanda aka ce a sama ka suna Ibrahim.
Kai kai, Allah ya kyauta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam na annabi. Wa ya kawo mai inda aka ce a yi izala? To kai aka kawo wanda aka ce ka yi Qur'ani zalla.
Kai, Allah ya kyauta. Kai kai. Allah ya tsare. Na'am.
Wato.